Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Ismaila Musa, Sarkin Hausa na Karu, Madakin Hausa na Abuja. Sunana kenan.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka da ma irin gwagwarmayar da aka sha kafin aka samu kai a da wannan matsayi.
Akan?
Takaitaccen tarihinka da irin gwagwarmayar da aka sha kafin a samu kai a wannan matsayi.
Ni dai mutumin Karu ne, mazaunin Karu. A nan aka haife ni, mahaifina nan aka haife shi, kakana duk rayuwar shi a nan aka haife shi. Allah ya kawo ba da wajen da ya wuce nan. Kuma ni Bahaushe ne na Karu. Saboda haka wannan sarauta ke gani gadon shi ne, ba wai na saya ba ne. Kun gane ko? To saboda haka duk wani abin da ya shafi Abuja muna ciki. Don ba abin da za mu iya cewa sai dai mun gode ma Allah da Allah ya sa FCT ta riske mu a nan. Ta same mu ne, ba mu muka same ta ba. Kun gane ko? To godiyan Allah da muke yi kenan. Sai mai.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji irin gwagwarmayar da aka sha da irin kuma hada-hadar kasuwanci da ake gudanarwa a wannan gari.
To gaskiya ni ɗan kasuwa ne dama. Eh? Ni ɗan kasuwa ne. Ba irin kasuwancin da ba ni. Kin gane? Ina saya, ina sayarwa. Kuma kin san rayuwar duniya haka yake. Kowane lokaci ana samun canjin yanayi kasuwanci, amma a yanzu komai ya yi ƙasa. Ko ba gaskiya ba ne? Saboda haka a yanzu babu da wani abin da za mu ce, sai dai alhamdulillah, mun gode ma Allah. Duk yanda mutum ya fuskanci kanshi akan rayuwa, sai alhamdulillah ga Allah. Saboda haka ni ba da abin da zan iya cewa da ya wuce wannan magana zan gaya miki.
Ranka ya daɗe, yanayin al'ummar da kuke jagoranta a ƙarƙashin ku, yanayin mu'amalar ku?
Alhamdulillah, babu damuwa tsakaninmu da su. Dama laifin talaka rashin biyayya. In aka yi biyayya, ina ruwan kowa ya zauna a gidan shi. Amma rashin biyayya shi ke sa ake samun matsala ga talaka. Eh, ka mutunta ni, na mutunta, dole in mutunta ka. Amma in babu respect, there's no any problem between me and them.
Ranka ya daɗe, ga ka basarake, ga ka kuma ɗan kasuwa. To, za mu so mu ji, kamar yadda ka faɗa ɗan kasuwa ne kai, za mu so mu ji kaɗan daga cikin kasuwancin da kake da kuma irin ci gaban da aka samu.
To, ni ɗan kwangila ne already. Amma na fara da kasuwanci ne. Allah ya kawo ni yau. In kika je kasuwan Karu, kin ga sababbin gini da aka yi, yawanci ni na yi su. Kin gane ko? Sarauta ya wuce ka je ka zauna kana jiran a baka. To wannan ba sarauta ba ne. Ko mulki yau, ka zauna kai sai a kawo a baka kana ci kana zauna gida. No, no, no. A'a, eh? Ai no, ban ce miki haka ba. Kin gane ko? Amma bai kyautu ka zauna a gida ka ce kana sarauta. Eh? Kullum a kawo kana taxing ɗin a talaka. Ba na cikin wannan.
Ko akwai abin da yake kawo muku koma baya, kama daga fannin masarauta ko kuma fannin kasuwa?
Eh, to yanzu dai masarauta, mu ba mu da wani matsala masarautar Abuja. Ko ba gaskiya ba ne? Ba mu da wani matsala.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji tarihin kafuwar wannan masarauta.
Eh?
Za mu so mu ji tarihin kafuwar wannan masarauta. Kamar yadda na tambaye ka a baya, ka ce gada kai. To za mu so mu ji tarihin kafuwarta.
Kafuwa na sa.
Tarihin masarauta.
Kafuwar masarautar.
Kina son turanci da yawa, sa magana da yawa kenan. Eh? To shi ne ke gaya miki. Mu a nan a Karu, shi ne ke gaya miki. Muna tare da Gwarawa da Hausawa tun suna tsauni. Kakanninmu suke tare da su. Har aka gangaro aka zo nan aka kafa. Magana ke gaya miki over 150 years or 200 years. Kin gane ko? Muke nan. Kakana ya sarauta, mahaifina ya yi, ni ma yau gashi ina yi. Saboda haka ni ma ina addu'an bayana a ce su ma sun gaji wannan sarautar. Amma ba irin sarautar da mutum zai zauna a gida ba ne, ba zai je nema abin da zai ci ba, a'a.
Ranka ya daɗe, wane irin hada-hadar kasuwanci ake gudanarwa a wannan yankin naku?
Pardon?
Hada-hadar kasuwancin da ake gudanarwa a wannan yankin.
Ni na gaya miki ni ɗan kwangila ne fa.
Ba naka ba, wanda mutanen al'ummar suka fi gudanarwa.
Eh to, kasuwanci kin shiga kasuwa ai.
Kin ga yanayin yadda mutanen mu suke, ana kawo kaya daga arewa. In kika shiga abatuwa, wani lokaci ina shiga abatuwa in ga me ake yi. Ana kawo shanu, dabbobi, kuma ina zagaya su, ina ga babu wani damuwa tsakanin al'umma na. Don duk abin da ya shafi al'umma, ka je ka tabbatar ka kare mutuncinsu. Inda wani damuwa, ka tabbatar ka kare musu damuwansu. Shine shugabanci. Ba wai suna zuwa kawai in ce na bar su kara zube, a'a. Dole ka ji kukokinsu, wanda me suke ciki, me ake matsa musu, hukuma tana ta shiga ba ta shiga ba, me suke so a taimaka musu. Dole in shiga wannan al'amarin taimaka musu. Kuma in na sun gaya mu, ni ma in kai gaba wurin da ni ma zan sa ƙoƙon barana don a taimaka ma al'umma na.
Ranka ya daɗe, tun samun wannan matsayin, wani irin nasarori da ci gaba ka samu?
Kai, ya ke tambaya ka da yawa. Eh?
Ci gaba da ka samu tun samun mulki.
Eh to, an samu ci gaba tunda an san mu. Eh? Sannan ya ma wani abu ne. Kin gane ko? Tunda an san mu, mun san jama'a, alhamdulillah.
Wane baya kake so ka bari wanda ko bacin baka nan za a nan?
Tarihi kake so ka bari wanda za a dinga tunawa da kai?
Ai tarihin ki nake gaya miki, duk abin da za ka yi, ka ije gurbi mai alheri, mai tarihi, mai tarihi, kar ka bar baya da kura. Duk abin da zai kare maka mutunci, kada ka yi shi. Kar ka yi abin kunya saboda bayan ka. Ka tabbatar ka yi abin da ya kamata alheri, ko bayan baka a ce da wani na nan da haka bai faru ba, ko kuma Allah ji kan wani a rayuwar shi lokacin shi ba a yi haka ba. Kin gane ko? Su ma baya ko sun ga jiki ko sun ji sun samu labari, dole su ɗauki wannan makofin wannan abu, su ma su ƙara gaba. Amma a ce yau ga halin ubanka, wannan ubanka macuci ne, ga abin da yake yi, kaga is very wrong, is very bad a cikin al'ummar mu. Kin gane ko? To shi yasa duk a rayuwa, in dai ɗa na arziki ne, ya ƙoƙari ya samu makwafin mahaifin shi, ya bar legacy mai kyau.
To ranka ya daɗe, wani fatan alkhairi kake wa al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin wannan matsayi?
Fatan alheri dukanmu, kowa da kowa, har da ku duka.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda hirarmu ta kasance da mai martaba, kuma gashi fitacce a harkar kasuwanci.
Da ina da damuwa, zan karɓi damuwan shi. In wanda zan iya yi, zan yi. Kin gane ko? Wanda ba zan iya ba, ni ma sai in kai gaba a taimaka mu. Kuma kasuwanci dole ne a yi kasuwanci, ko matan aure yanzu ba a zama kawai haka. In ka ga mace tana zaune a gida ko, to sunanta sorry. Don duk abin da mai gidanta ya bata, in ba za ta kukkulla ita ma ta yi wani abu ba, akwai matsala tsakaninta da mai gidanta. Amma in tana samu ko a gidan mijinta take, tana kukkulla wasu abubuwa, she can make something. Za ta samu riba. Ko ba gaskiya ba ne? Yanzu zama kawai babu shi.
Ga mai neman ƙarin bayani ta fannin hada-hadar harkar kasuwanci, ko akwai wata hanya da zai same ka?
Shine nake gaya miki. Numban waya, ina da nambobin waya. Kin gane ko? Ba ma numban waya, ga gidana kin shigo,